Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro. Na marubuciya Binta Umar Maman Abdulwahab, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A ci gaba da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wani irin ƙamshi ne ya bugi hancinmu kafin mu ji muryar dattijuwar matar cike da nutsuwa da kamala ta yi sallama. Umma ta amsa mata tare da faɗin, "Sannu da zuwa, maraba lale, shigo ciki." Granny ta shiga ta zauna kan tabarma, fuskar ta cike da farin ciki da annashuwa. Suka gaisa da Umma cikin mutunci. Anty Hauwa ta gaishe ta haɗe da ɗauko mata lemo mai sanyi haɗe da ruwan roba wanda aka siyo mata shi na musamman. Granny ta buɗe ruwan ta sha, ta yi hamdala, sannan ta kalli Umma cikin barkwanci. Ta ce, "Na zo duba kishiyoyina ne kafin a kai mun su mu fafata da juna." Dariya Umma ta ce, "Ai kuwa dai dole su yi miki ladabi, domin shi kanshi uban gayyar da bazaki yake taka rawa, ba a raba hanta da jini. Kuma da tsohuwar zuma ake magani." Dariya Granny ta sanya ta ce, "Ai ya juya min baya kwana biyu baya tawa, kullum ba shi da zance sai na kishiyoyina. Kin ga kuwa dole in yi kishin su." Umma ta ce, In ya gama ɗakinsa ai dolensa ya dawo gurinki." Dariya suka yi a tare. Anty Hauwa ta miƙe tare da faɗin, "Bari a kira miki su sai ku gaisa. Wai kunyarki suke ji." Granny ta ce, "Wane irin kunya? Suna jin dai tsoron su haɗa ido da ni tun kafin su shiga. Za su aure min miji, ai dole su ɓoye. Je ki kira mun su." Anty Hauwa ta fita tana dariya tare da mamakin halin Granny, kamar sun saba. Mata mai sakakkiyar fuska da fara'a, gaskiya tana da kirki. Tun lokacin da na ji sallamar matar gabana yake faɗuwa, har yanzu na rasa ko na menene. Anty Hauwa ta shigo tare da faɗin, "Sai ku zo ku gaisa da ita ko?" Mimi ta yi saurin miƙewa tana gyara hijab ɗinta, ko jira na bata yi ba. Ta bi bayan Anty Hauwa, cike da mamaki nake binta da kallo. Ina mugun mamakin azarbaɓinta da rashin kawaici. Lalle Allah mai mutane, sai ka ga mutum yana abu shi a ganinsa ba komai ba ne. Muryar Umma na ji tana ƙwala min kira, na amsa da sauri na ɗauki zurmemen hijab ɗina. Na sanya na fita da sauri. Mimu na zaune kusa da ita sai faman sunkuyar da kanta take. Tana murmushi. Na sallama, Granny ta ɗaga kanta tana kallon fuskar Asma'u. Fuskar ta a sake. Ta ce, "Zo nan ke ma ki zauna mu fahimci juna da ku. Domin ba na son ku ƙwace min mijin nawa." Babu yabo babu fallasa na je na zauna kusa da ita, kaina a ƙasa na gaishe ta. Ta shafa kaina tana faɗin, "Sannu Asma'u ɗiyar arziki. Allah ya muku albarka ga baki ɗayanku. Allah ya ba ku haƙurin zama da juna, ku yi ta haƙuri da mijinku. Domin wani irin mutum ne shi muskili. Ku yi haƙuri da ɗabi'un shi. Ga ku 'yan gida ɗaya, na san ba za a samu wata matsala ba ta fannin kishi. Tunda 'yan uwan juna ne. Ku riƙe junanku da amana, kun ji ko? Allah ya yi muku albarka." Umma ta ce, "Amin summa amin. Hajiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu wata ɓaraka da za ta faru a tsakaninsu. Za su zauna lafiya tunda Allah ya sa sun haɗa miji ɗaya, ga su kuma 'yan uwan juna, komai zai zo da sauƙi." Granny ta ce, "Masha Allahu, to Allah ya tabbatar mana da alkhairin." Hira tsakanin Umma da Granny ta miƙa sosai ba tare da sun. Ni na bar ɗakin cikin jin kunya. Sai ga Mimu ta biyo bayana, kwanciya ta yi kusa da ni haɗe da lumshe idonta. Murmushi na ina kallon ta cikin tsokana na ce, "Mimu amarya Amjad, alherin Allah." Buɗe idonta ta tana kallon fuska ta ɗauke da murmushi. Na ce, "Ko ba haka ba ne?" Girgiza kanta ta tare da faɗin, "Ni amarya, ke kuma uwar gida ko?" Na ce, "A ina na zama uwar gida ke amarya? Ai ke ce uwar gida, ke ce amarya." Miƙewa zaune ta yi ta riƙe hannuwana tare da faɗin, "Yanzu kakarki take faɗar cewa ƙarfe 5 zai dawo ya ɗauke ta. Wane irin abu za mu tanadar masa?" Na ce, "Mimu, duk abin da kika yi niyya ki bashi domin ki faranta masa. Kin yi dabara, hakan zai ƙara jawo hankalinsa gare ki." Ta ce, "Me zan bashi yanzu?" Dariya na sanya haɗe da faɗin, "Idan baki da abin da za ki bashi in ya zo, to ki bashi labari mai daɗi da wannan sassanyen muryar taki." Dariya ta haɗe da bani hannu muka tafa. Haka dai na dinga biyo Mimu da duk abin da za ta ce a kan Amjadu, kuma bana ba ta shawarar banza. Ƙarfe 6 saura kira ya shigo wayar tata lokacin tana ban ɗaki tana wanka. Ƙin ɗauka ne don na duba na ga shi ne. Motsinta na ji bakin rijiya, na ce, "Mimu, sauri ki zo, ana kiran waya."
Ai kuwa sai ga ta ta shigo da sauri, hannunta na ɗigar ruwa, ta karɓi wayar daga hannuna. Kallo na bita da shi, wata irin murya da ban san tana da ita ba na ji ta ce, "Hello." Daga nashi ɓangaren na ji muryar shi sama-sama ya ce, "Momi na, kuna ina ne? Ina ta kiran waya kusan sau 5 babu wacce ta ɗauka a cikin ku." Muryarta a sanyaye ta ce, "Ni ina wanka ne. Asma'u fa?" Ya faɗa babu sauƙi a muryar shi. Kallonta ta sai kuma na ji ta ce, "Ga ta nan." Ya ce, "Ok, kina nufin ki ce mun tana ganin kiran na ta ki ɗaukar wayar?" Mimi shiru ta yi ta ki bashi amsa. Shirin da Mimi ta shi ya tabbatar masa da abin da yake zargi. Tsaki ya ja ya ce, "Ok, ki faɗa Girani ga ni na zo, ta fito mu tafi." Kafin Mimi ta ce wani abu kawai ya kashe wayarsa. Jikinta a sanye take kallo na, ni ma ita nake kallo. Na ce, "Dole ki koyi haƙuri fa, kuma ki yi haƙuri da halin da aure za ku yi." Zama ta kusa da yin tare da faɗin, "Wai sai ki dinga cewa aure za mu yi. Yi mana aure za mu yi har da ke a ciki ai." Miƙewa ne ina dariya na ce, "Har da ni mana, ni ai farin cikin ki ne nawa, kar ki damu da ni." Fita ne daga ɗakin ba tare da na saurari abin da za ta ce ba. Cikin sauri Mimi ta shirya ta fito tana zabga ƙamshi. Ina zaune ƙofar kicin ina gyara kayan miya na bita da kallo. Sakin fuskata ne tare da faɗin, "Kin yi kyau sosai, Mimi." Murmushi ta yi ta shiga rumfar inda na ji Girani tana sallama da Umma suka fito a tare. Umma sai godiya take mata. Sun koyar da kaina ne ƙasa na ci gaba da aikina. Har ta zo kusa da ni ta tsaya da sakakkiyar fuska ta ce, "To ke zan tafi. Na ga sai wani ɓuya kike yi, ko tsoro na kike ji tun kafin ki shigo? Kin ga 'yar uwarki ta saki jikinta, mun saba da ita." Murmushi ne na ce, "Ki gaida gida, mun gode." 'Yar dariya ta tare da faɗin, "Na ga alama gudun angon naki kike yi, 'yar uwarki ta fi ki son shi." Ni dai ban ce komai ba har suka fita ita da Mimi da Anta Hauwa. Har soro ta raka ta sannan ta dawo cikin gidan. Yana zaune cikin mota ya hango zuwansu. Mimi yake kallo tun daga nesa, ta ci uwar kwalliya. Abin ya bashi mamaki sosai. Yarinyar da jiya yanzu take kwance magashiyar rai a hannun Allah, amma dubi kamar ba ita ba. Abin da bai sani ba shine tunda Mimi ta ji labarin auren su zai yiwu da shi da ita, sai ta wartsake tamkar ba ta taɓa cuta ba. Har suka ƙaraso gurinsa yana mamakin wannan abun. Murmushi mai ƙayatarwa take sakar masa wanda sam hankalin shi baya kanta, yana can gurin Girani wacce take ƙoƙarin shiga mota, sai mita take masa. Ya ce, "Idan zaman gidan bai ishe ki ba sai ki koma ai, ni ban ce miki dole ki fito ba." Tana daga cikin motar take faɗin, "Wallahi ƙarshen zamana a wancan gidan ya zo, domin ba za ka ajiye ni ba sai ka ce mai yani ɗaya. Gida kullum kana gidan matanka, ni ma gidan naka zan dawo." Dariya ya sa yana ƙoƙarin fitowa daga motar. Ya ce, "Sa ido ne dai kawai zai kawo ki gidana. Ba neman ki ni nake yi ba." Buɗe motar ya fita yana jin ta tana surutai ya share ta. Fuskar shi ɗauke da murmushi yake kallon Mimi ya ce, "Momi na, jiki ya yi kyau. Gashi har an yi min kwalliya mai kyau da burgewa." Mimi ta rufe fuskarta cikin jin kunya. Ya ce, "Kin yi kyau sosai, zan so in ta kallon fuskar nan taki. Sai dai dole zan bar gurin nan saboda idon jama'a, ina fatan babu matsala ko?" Cike da shauƙi Mimi ta ce, "Babu wata matsala. Dama ji ne zuciyata ba za ta iya nutsuwa ba, dole sai ta ganka." Murmushi ya haɗu da sosa kansa ya ce, "Momi na kenan, na gode sosai da wannan ƙauna. Ina alfahari da ke." Mimi ta ringa jin daɗi a zuciyarta, yau ga ta ga masoyinta Amjad. Sam ba ta so ya yi mata sallama. Ta so su yi ta tsayuwa a gurin tana kallon kyakkyawar fuskar shi. Sai da motar ta yi nisa har ta daina ganin ta sannan ta bar gurin cike da nishaɗi. Labarin auren Amjad Young Millionaire ya baza garin Kano. Da ka buɗe rediyo zancen kenan, Young Millionaire zai aure a sati 2 masu zuwa, inda zai auri 'yan gida ɗaya, ya da ƙanwa. Jama'ar gari na mamakin wannan abu. Masu bin ƙwaƙƙwafi kuwa sai da suka binkito ko su waye 'yan matan da zai aura. Haɗe da binciken 'ya'yan wani mai kuɗin ne haka ko kuma mai mulki a jihar Kano da sauran garuruwa. Abin mamaki surutan jama'ar gari sai ya ƙaru. Wannan gaya wannan, wannan gaya wancan. Har sai da aka gano 'yan matan Young Millionaire da yake nema, ai 'ya'yan talakawa ne tilis. Ɗaya ubanta ma ba a san inda yake ba, tun tana jaririya ya gudu ya bar ta. Ana zargin ma 'yar shege ce. Bayan ya yi cikinta ya gudu daga gari, ita kuma ɗayan ubanta ma'aikacin kamfani ne na madara da ke Sharaɗa, ya mutu ba shi da ko kwabo. Ba shi da fansho balle garatuti.
Ya mutu ba shi da gidan kansa, sai a kamfanin da ya yi wa aiki ne suka bar mishi gida da suka ba shi a saboda iyalansa. Duk ana zargin 'yan matan da zai aura 'ya'yan mace ne. Duk cikin jarida ta Gaskiya Dokin Ƙarfe Amjad ya karanta wannan labarin. Zufa ce kawai take keto masa ko ta ina. Wani irin kira ya ƙwala a Rambo, sai gashi ya shigo falon da sauri. Jaridar ya miƙa masa, muryar shi a sama ya ce, "Kuna ina haka ta faru?" Rambo ya karɓi jarida yana duba, hannun sai rawa yake yi. Shi ma abin da ya gani ya tsorata shi, ya san maƙiyansa ne suka shirya wannan abun domin su tozarta shi. Ya ce, "Sa ka kwantar da hankalinka, wannan duk sharrin jama'a ne, kar ka manta kana tare da mahassada. Ko su za su iya aikata maka wannan abun." Miƙewa yana kai kawowa a falon ya ce, "Ka je ka tsaurara bincike, ka gano gaskiyar abin, shin abin da na karanta jikin jaridar nan haka ne? Mimu ba ta da uba, shegiya ce kamar yadda suka faɗa? Shin haka ne wannan gidan da suke ciki na kamfani ne? Ka je ka tsaurara bincike ka gano wane kamfani mahaifinsa Asma'u ya aiki a ciki a Sharaɗa." Rambo ya ce, "Insha Allahu sa, ka kwantar da hankalinka. Duk sharri ne domin a ɗaga maka hankali kuma a tozarta ka a idon duniya." Wayar shi ta yi ƙara, Rambo ya miƙo masa da sauri. Kunnen shi ya kara a wayar da yake da cewa, "Salamu alaikum." Kawu Yunusa ne ya amsa cike da tashin hankali ya ce, "Yaro mai halin manya, na bugo ne in kwantar maka da hankali kan abin da jama'ar gari da kafafen yaɗa labarai suke shela a kai. Ina so in tabbatar maka da cewa mu 'yarmu Asma'u tsarkakakkiyar 'ya ce da ubanta, kuma muna da nasaba mai kyau. Duk faɗin ƙoƙi da cikarta babu wanda bai san mahaifinmu Malam Suleiman ba mai ishiriniya. Idan kana so ka tabbatar da haka, ka sanya a yi maka bincike." Muryar shi a sama ya ce, "Babu binciken da zan sanya a yi min akan Asma'u, na yarda da ita 100%. Kokwanto na yanzu akan Mimi yake, shin da gaske ne mahaifinta ya gudu ya bar ta ko kuwa?" Kawu Yunusa ya ce, "Haka ne, tun bayan haihuwarta ya." Bai ƙarasa ba ya katse shi ya ce, "Kenan abin da aka faɗa ya tabbata kenan, abin da ake zarginta." Kawu Yunusa har ya yi niyyar cewa gaskiya ne, sai kuma ya fasa, tunowa da ya da maganar Asma'u inda take har Aminu bai janye ba, to ita ma ba za ta auri Amjad ba. In dai bai auri Mimu ba, sai dai a haɗa su gaba ɗaya. Ya san yarinyar da shegen taurin kai da kafiya. Saurin cewa yarinyar 'yar sunna ce, sai dai ubanta ya wofintar da ita ne. Shi ne mahaifiyar Asma'u ta ɗauke ta ta raine ta. Amjad ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Yau saura kwana nawa ɗaurin auren?" Kawu ya ce, "Kwana 6 ne." Shiru na minti 2 sannan ya ce, "Yau muna Laraba ko?" Kawu ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ya ce, "Idan Allah ya kai mu jibi ɗaurin aure insha Allahu, ku zauna cikin shiri. Daga yanzu a fara shiri, duk wani abu da ake buƙata ka yi min magana. Kar ka samu damuwa." Kawu ya ji wani irin sanyin daɗi ya shiga ransa ya ce, "Insha Allahu komai za a yi kamar yadda kake so. Allah ya ƙara arziki da wadata." Amjad ya ce, "Amin summa amin. Ina so in zauna da waliyin ita Mimi ɗin domin akwai wasu muhimman tambayoyi da zan yi mishi." Kawu ya ce, "Ai babu damuwa, yana aiki ne a babban makarantar FCE nan ƙofar famfo." Ya da kansa ya ce, "Insha Allahu zan same shi a ofis ɗin shi." Nan suka yi sallama. Wanka ya shiga a gurguje ya kimtsa jikinsa ya fito, sai zabga ƙamshi yake kamar ko da yaushe. Fuskarsa a ɗaure ya fita. Abin mamaki da ɗaure kan can ya hango 'yan jarida suna rigima da masu gadi kan cewa lalle sai sun shigo estate ɗin. Mota ya nufa zuciyarsa na yi masa suya, wato yanzu za a sanya shi a bakin duniya kenan saboda ana zargin zai auri shegiya wacce ba ta da uba. Shi yarinyar da suke maganar ta ba su san ba son ta yake yi ba, ƙaddara ce kawai ta ƙaddaro za su yi. A duniya duk wanda ya masa wannan tonon asirin bai kyauta mishi ba. Ganin shi ya fito ya sa suka dinga kokawar shiga. Cike da ɓacin rai ya ce, "Dodo, ka yi kamar za ka bi ta kan 'yan iska da mota." Ai kuwa Dodo ya fafari motar da gudu. Lokaci guda suka watse, amma duk da haka wasu daga cikinsu sai da suka dinga ɗaukar motar tashi. Masu bidiyo suna yi, masu hoto na yi. Kamar bala'i suka bi motar da gudu suna faɗin, "Yallaɓai, me za ka ce a game da jita-jitar da jama'ar gari suke a kan wai za ka auri shegiya mara uba? Shin haka ne ko ƙarya ne yallaɓai? Muna son mu ji ta bakinka." Ko kallon su bai yi ba, ballantana su sa ran zai amsa musu. Motar ta ɓace wa ganin su.
Sai da suka yi nisa sosai sannan ya ce, "Dodo, ka kai ni makarantar FCE yanzu." Dodo ya ce, "Okay sir." Motar na shiga makarantar samari da 'yan mata suka yi mata ca da ido. Kasancewar duk inda motar shi take an santa saboda tambarin da yake bayanta. Dodo ya fakin inda aka tanada, ya fito da sauri ya buɗe masa ƙofar motar. A hankali ya ce, "Ka shiga cikin makarantar ka binkito min ofis ɗin Muktar Inuwa." Shi ne ainihin sunan kawun Mimi, wato baban su Munnu kenan. Nan da nan Dodo ya tafi cika umarnin ubangidansa. Muna cikin tsananin tashin hankali da ruɗu. Tun lokacin da Umma ta ji labarin abin da jama'ar gari suke faɗa akan Mimu take kuka tana faɗin, "Yarinyar sunna ake shegantawa ni Mariya. Inna lillahi." Kuka take sosai tun muna daure har ma muka fara taya ta. Ya Aminu ya shigo gidan shi ma ran shi a ɓace domin ya ga sai wani irin kallo jama'ar gari suke masa sai ka ce wanda ya sata ko maita. Mimu ya kalla ran shi a matuƙar ɓace ya ce, "Kukan ƙarya kike yi Mimu, ko kin ɗauka auren wanda ya shahara a duniya wasa ne? Kin ɗauka in kika auri Young Billionaire za ki samu kwanciyar hankalin da kike so? To bari ki ji, auren irin sai ka yi ta fuskantar ƙalubale. Kin ga ishara yanzu da uwarki da ubanki jama'ar gari suna kiranki da shegiya. To me za ki ce game da wannan zargin da suke miki? Ku sani ga 'yan jarida can a waje suna ƙoƙarin shigowa cikin gidan nan. Ni ne na hana su, na rufe ƙofar gidan na sa sakata." Mimu kukanta ya tsananta ta inda ta fara karkarwa, tari ya sarƙe ta har tana ƙoƙarin kifawa. Ta riƙe ƙirjinta kam da hannu bibbiyu sai tari take, ga hawaye na zuba daga idonta. Hankali a tashe ne kanta ina kuka wurjanjan. Ina ji kamar in tashi in gaggaura Aminu mari. Muryata a sama na ce, "Ya Aminu, ka ƙyale ta mana, baka ga tari ya sarƙe ta ba ko?" Ko kallo na bai ba ya fita daga rumfar a fusace. Ni da Umma muka riƙe ta sosai muna dukan bayanta duk mun gigice. Wata irin zufa ce take ketowa baban su Munnu bayan ya gama sauraron maganar da Amjadi ya je masa da ita. To son ya san meye dalilin da ya sa uban Mimi ya gudu ya bar ta, ko zancen da jama'ar gari suke yi gaskiya ne. Hankali a tashe maman su Munnu ya fara magana kamar haka. Hakika Aishatu 'yar halak ce, mahaifinta ɗan uwana ne, cikinmu ɗaya, mu 'yan Kano ne gaba da baya, 'yan asalin unguwar Gyaranya da ke ƙaramar hukumar Dala. Tun bayan rasuwar matar shi, wato Aisha mahaifiyar Mimi kenan, ya ji zaman garin ya ishe shi. Bayan sadakar 40 ya tafi neman kuɗi a cewarsa. Yau shekara 16 kenan ban sanya shi a idona ba, sai dai labarinsa yana zuwa mana sa'i zuwa lokaci, kuma kullum 'yar shi tana ran shi yana. Mariya 'yar mahaifiyarta ita ce ta ɗauke ta, ta shayar da ita nononta lokacin tana goyon 'yar uwarta Asma'u, sai ta haɗa ta shayar da su tare. Babu abin da za mu ce da Mariya domin ta cika jajirtacciyar mace. Wannan shi ne ainihin abin da yake faruwa. Kawu ya ƙarashe maganarsa yana goge zufa. Shi ma nashi ɓangaren wani irin fargaba da faɗuwar gaba ne ya riske shi lokacin da ya gama jin abin da baban su Munnu yake faɗa. Hannun shi na rawa ya ciro hankici daga aljihunsa ya fara tsane gumin da ke saman goshinsa. Minti 10 babu wanda ya magana a cikinsu. Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Kana so ka faɗa min Asma'u da Mimu sun sha nono ɗaya kenan?" Kawun su Munnu ya gyaɗa kansa tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa." Amjad ya sauke gauron numfashi ya ce, "Aurena da Mimu ya haramta. Idan Asma'u zan aura, idan kuma Mimu zan aura, aurena da Asma'u ya haramta." Baban su Munnu ya tsinci kansa da shiga ruɗu da fargaba. Sam ya manta da wannan ƙaulin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin yanayin damuwa baban su Munnu ya ce, "Wannan abu akwai rikita-rikita a cikinsa, akwai ɗaure kai. Tunda ake wannan sabgar ban taɓa tunanin wannan alaƙar ba. Babban magana ce wannan. Tsari na addinin Islama babu aure a tsakanin mutum biyu, sai dai ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya. Sun riga sun tsotsi nono ɗaya. Matuƙar ba ɗaya ce ta mutu a cikinsu ba, to ba ka da damar auren 'yar uwarta har abada. Amma ka san kowane ijma'in malamai da nasu ƙaulin. Allah ne dai masani." Baban su Munnu ya ƙare maganarsa cike da tararrabin yanzu idan Amjad ya zaɓi Asma'u ya bar Mimi, Mimi wane irin hali za ta shiga? Wataƙila ma ƙarshen rayuwarta ya zo. Amjad jikinsa ya yi wani irin sanyi tunda yake bai taɓa shiga ruɗu da fargaba ba irin na yau. Ko mutuwar iyayensa bai shiga wannan halin ba, duk da cewar mutuwar ta girgiza shi sosai. Wannan ya san dole ce.
Kowa sai ya ɗanɗane ta. Kusan mintuna 10 babu wanda ya magana a tsakaninsu. Dukkanin suna tunanin ya za a yi su warware matsalar. Miƙewa ya haɗe da miƙa baban su Munnu hannu suka yi sallama. Ba tare da ya ce masa komai ba ya fita daga ofis ɗin. Yana shiga mota ya fara kiran wayar Kawu Yunusa. Bugawa ɗaya ya ɗauka haɗe da yin sallama kamar zai masa sujjada saboda kwantar da murya. Ya ce aure tsakanina da Mimi ya haramta saboda sun sha nono ɗaya da Asma'u. Tun farko Asma'u ce zaɓina, saboda haka na janye neman auren Mimi, ina roƙon Allah ya yafe min kurakuran da na yi. Ita kuma Allah ya bata miji na gari. Kawu Yunusa ya share gumin fuskarsa, shi ma sai yanzu ya tuna da wannan alaƙar. Mamaki yake sosai me ya hana su tuno da haka sai da magana ta nisa. Idan haka ne ashe Aminu duk abin da yake akan auren yarinyar nan babu aure a tsakaninsu? Kawu Yunusa ya gyaran murya tare da faɗin, idan baka tsaurara bincike akan al'amarin ba, da sai dai mu yi ta tafiya akan haka, domin idanunmu sun rufe akan al'amarin. Inda muka mance da wannan alaƙar, saboda haka yanzu zaɓi na gare ka, kai ne za ka zaɓa wa kanka matar aure a cikin su biyun. Ran shi babu daɗi ya ce matar aure tuntuni na zaɓe ta kawu. Asma'u ita na zaɓa, insha Allahu ina fatan za ta zama uwar 'ya'yana. Kamar yadda kawu ya tsammanin haka daga gare shi haka ne ya tabbata. Hamdala ya a fili ya ce insha Allahu ba za ka yi nadamar auren ɗiyarmu ba. Allah ya sanya alkhairi. Amin summa amin, yanzu dole ka je ka sanar da Umma halin da ake ciki. Na janye auren Mimu tunda bai halasta ba. Kawu ya ce yanzu kuwa zan bar kasuwa in je in sanar da ita. Kuma maganar ɗaurin aure tana nan jibi insha Allahu. Sallama suka yi da juna, Amjad ya kashe wayar zuciyarsa na saka masa abubuwa da dama. Jikin shi na bashi kamar akwai wani gagarumin al'amari da zai faru a nan gaba. Kai tsaye gidan Girani ya wuce domin ko ya koma gida yanzu ya san mutane ba za su bar shi ya huta ba. To zancen kenan ita ma Girani ta yi tana faɗin dama ashe ba su da asali yaran haka kawai zai jawo wa kansa zubewar mutunci. To ita ma bata yarda da wannan auren ba. Yana kwance cikin kujera yana jin ta bai ce mata komai ba, duk abin duniya ya dame shi. Daga zarar ya tuno Asma'u sai ya ji faɗuwar gaba. Abin da bai taɓa faruwa da shi ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Umma take maimaitawa lokacin da ta ji abin da ke tafe da kawu. Tashin hankali sai ya ninka na da, tana fargaban Mimi ta ji wannan mummunan labari tsakaninta da Amjadu babu aure, tunda dai ya zaɓi Asma'u a cikinsu. Ga jikinta ya rikice tun ɗazu take kuka an kasa shawo kanta. Cikin yanayin damuwa da tashin hankali ta ce kawu wannan ƙaddara Allah ya ije mana ita. Na so yaron nan ya zaɓi Mimu domin ceto ranta. Rai shi ne abin dubawa, Mimu marainiya ce kuma tana ɗauke da ciwo mai matuƙar haɗari. Kuma kaga ta dalilinsa sam. Bata ƙarasa ba kawu Yunusa ya yo kanta da bala'i ya ce baki isa ba Mariya. Wallahi tallahi baki isa ba. Arziki yana neman mu kina korarsa? Awo baƙin ciki kike mana ko? Ko kuma baƙin halinki zaki nuna mana wanda kika saba? Yarinya dai ƴarmu ce, muna da iko mu aura mata duk wanda muke so. Baki isa ki hana mu ba, ƴar baƙin ciki kawai. Tsakanin kawu da Umma dama ba a shiri tun asali ba sa jituwa. A cewarsa ita ce take zuga babanmu lokacin in ya ɗauki albashinsa baya taimakawa mahaifiyarsu lokacin tana raye. Umma ta fusata ranta ya ɓaci sosai, wato har Inusa yana da bakin magana akan ‘ya'yanta, mutanen da suka wofintar da ita bayan mutuwar mijinta suka watsar da zuri'ar shi. Wahalar duniya babu wacce bata sha ba akan ‘ya'yanta, sai yanzu da suka ga sun zama mutane shine za su yi mata magana har da gadara cewar ba ‘yarta bace ‘ya'yansu ne saboda kwaɗayin abin duniya. To har in dai ita ce ta haifi Asma'u za ta nuna masa iko a kanta. Ranta a matuƙar ɓace ta ce Yunusa ni kake ɗaga murya har kana ƙoƙarin kai mun duka akan ‘ya'yana? Yanzu kai kana da bakin magana akan Asma'u wacce baka san cinta ba baka san shanta ba, bare suturarta da karatunta duk baka san su ba. Sai yanzu da kaga ta zama mutum sannan za ka yi wannan magana a kanta. Ta ƙarashe magana cike da mamaki. Kawu Yunusa ya miƙe tsaye a fusace yana a matsayin wan mijinta take kiran sunansa kai tsaye. Ransa ya ɓaci sosai ya ce an faɗa miki na ce an faɗa miki Mariya, ki yi abin da za ki yi, dama ai baki da kunya na san halinki. Tun ɗan uwana yana raye haƙurin zama yake da ke. Kina maganar sutura da sauransu, Ki faɗi kuɗin wahalar da kika yi sai a biya ki wacce bata gaji arziki ba. Mu ba ma haihuwar 'ya'yan banza. Ɗan uwana ya iya haihuwa kuma komai abinki sai an yi wannan auren. Umma ta fashe da kuka wanda ya sa na fito wuf daga cikin ɗakinmu. Allah ya sa na sami mu ta yi bacci duk irin tijarar da kawu yake wa Umma a kunne na, kuma duk na ji zancen da suke yi. Raina a ɓace na fito ina kallon kawu da ke tsaye kan Umma yana ta surfa mata masifa. Ita yarinyar da kike so ya aura ya ce baya so saboda rashin galihu, ya fi son 'yar asali mai cikakkiyar nasaba. Bayan wannan kuma sun sha nono ɗaya, babu yanda za a yi ya aure su su duka biyun. In banda kidahumanci irin naki Mariya, 'yarki za ta auri mai kuɗi wanda duniya ta san da shi kike da shi kin bar talauci har abada, amma sai ki nuna ba kya so. Allah wadaranki Mariya. Ya ƙarashe maganarsa a harzuƙe. Kuka na fashe da shi jin irin cin mutuncin da kawu yake yi wa Umma. Tuni na ji girman shi ya zube a idona. Umma tana kuka ko tausayinta bai ji ba, idanuwansa sun rufe ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da ina ganin girman shi amma yanzu ba na gani tunda na san me yake wa wannan tashin hankalin. Dukkan kuɗi ne da soye-soyen rayuwa. Yau da talaka ne Amjad kawu ba zai tako cikin gidanmu ba. Dan kar a ce yayi kayan ɗaki. Amma yanzu dubi yanda yake ta ɗaga haƙarƙarin wuya yana tada jijiyar wuya. Ina kuka na ce, kawu wannan ba daidai ba ne. Kar ka manta da cewar har gidanka na je mun yi magana da kai cewar matuƙar Amjad bai auri Mimi ba, ni ma ba zan aure shi ba. To yanzu duk na ji abin da kuke magana a kai, ni da Mimi mun sha nono ɗaya. Amjad ya zaɓe ni a matsayin matar aurensa ya bar Mimi. Kawu ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke wa rayuwata. Idan shi ne ya aiko ka, ka koma ka faɗa masa cewa ni Asma'u ɗiyar Suleimanu mai madara ba zan aure shi ba. Idan son gaskiya yake min ya karɓi Mimi ‘yar uwata a matsayin matarsa ta sunna domin mu ceto rayuwarta daga halaka. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.